والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gamu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ƴan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. Ga shi manzon Allah kullum sabo ne. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, to sai manzon
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau duk wanda ya ji ana faɗar Annabi a ransa baya jin daɗi, to munafiki. In an ce ina mai imani, to kar ya ɗaga hannunsa. Yana cikin irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salulur ra'asul munafiqina. Wannan sahabi ne, a fadar Annabi yake. In ka ji kissarsa za ka yi mamaki, amma dan wuta ne. Saboda babu annaba a zuciyarsa. Saboda kai ma in ka ji ana faɗar Annabi a ranka baka jin daɗi, to munafiki ne. To yan uwa, saboda yanayin lokaci, ga malamai ga shagirai, sai dai ai abun alal takasir. Ga kuma maulanmu sai di Talawi Shek Atiku Sanka, wanda bai kamata a ce mu tashi a gaban su mu wani abu ba. To amma cikin lamuninsu za mu faɗi ko da ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniya, annabi ɗaiɗai guda 124,000 Allah ya aiko duniya. Amma duk annabawan nan babu mai tsarki irin manzon Allah, babu mai girman alƙadari, babu mai daraja, mai martaba, mai matsayi, mai muƙami a gurin sarki Allahu kamar manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala bai halitta irin annabi. A taskar Allah ta la ilaha illallah babu kamar manzon Allah. To Allah subhanahu wata'ala lokacin da a sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya turo mala'iku da wata ƙwarya guda 124,000 adadin annabawa. Allah ya ce a dilmiya Annabi alaihi salatu wassalam a ciki, ya iya ɗabi'un annabawan nan baki ɗaya. To bayan an sa Annabi ya iya ɗabi'ar annabawa baki ɗaya, sai ga mala'iku guda 70,000 tare da wata gidauniya guda ɗaya aka kawo ta ɗakin Sayyida Amina. Suka ce wannan ɗabi'ar sarki Ar-Rahman ne Allah, a ɗauki manzon Allah a sa shi a cikin wannan ƙwarya ya iya ɗabi'ar Allah. Duk wanda ka ce man me ɗabi'ar Allah, zai ce bai san ɗabi'ar Allah ba. To manzon Allah ya iya ɗabi'ar Allah, ya iya ɗabi'ar annabawa baki ɗaya. Wanda ta sa duk duniya babu mai kyan ɗabi'a irin manzon Allah. Idan kana so ka zama mutumin kirki a cikin alƙaryar, a unguwarka, to kai koyi da manzon Allah, sai ka zama mutumin kirki, ka zama abun koyi, abun alfahari. Yana daga ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko shi Makka. A Makka akwai Aba Jahal, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyatu ɗan Alfi, akwai Shaibatu, akwai Shajjar, akwai Ibn Qami'a, akwai Washi, akwai Abu Lahabin na cikin Tabbat Yada.
To Abu Lahabi da matarsa Ummu Jamila sai suka ɗauki wata ɗabi'a. Ɗabi'ar da suka ɗauka, suna shiga alƙaryun Makka kamar Banu Sulaimi, kamar Ruda, kamar Juhfa, ana zuwa ana ɓata annabi a wajen mutanen. To wanda ta sa Ummu Jamila da Abu Lahabi sun shiga alƙaryar Banu Sulaimi, sun faɗi abubuwa marasa daɗi akan annabi, wanda har ta sa mutanen Banu Sulaimi suka fara tunanin, to duk da annabi ya shigo cikin wannan alƙarya, za mu tara duwatsu, za mu jefe shi saboda kar ya ɓata mana yaranmu. Wanda ta sa suka tara duwatsu manya-manya da ƙanana-ƙanana. To a wannan alƙarya akwai wata dattijuwa, tana da 'ya'ya manya, ta je gonar 'ya'yanta, ta ɗebo kayan fawakiha, kayan ababen marmari, ta cika a cikin kwando, sai ta janyo shi bakin wannan gona, bakin wannan lambu. Tana so ta ga wane ne zai zo wucewa ya kama mata wannan kwando ya ɗora mata a kafaɗa ta kawo gida. Tana tsaye tana jiran ta ga wani matashi ya zo wucewa. Wannan dattijuwa sai ta hango abokin ɗanta, gashi can ya taho. Da ya hange ta sai ya ga kaya a gabanta, shi ba zai ɗaukar mata ba, amma kuma da kunya ya ɗauka ya ɗora mata, bai ɗauka ya kai mata ba. Da ya hange ta kawai sai faɗa ƙasa ciyayi da diddige da diddige ya zagaye sai ya gudu. Ashe ta gan shi bai kula ba. Sai ga ɗaya ɗaya abokin ɗan nata, shi ma ya hango kaya a gabanta, maimakon ya zo ya ɗaukar mata, a'a, shi ma sai ya gudu. To tana tsaye sai ta hango wani kyakkyawan balarabe matashi ya yafa mayafinsa, ya taho yana ciccirawa, yana haske, yana kyalle. Ai wannan dattijuwa sai ta ga ya zo zai gilma ta gabanta, ya ɗan kota ta kaɗan, sai ta ce, "Ɗan samari, baka ji ba?" Annabi ya ce, "Ni?" Sai ta ce, "Eh." Annabi sai dawo da baya. Sai ta ce, "Ɗan kama mun kayan nan ka ɗora mun a kafaɗa in kai gida." Annabi ya ce, "To." Annabi ya kama wannan kwando, yana ɗagawa sai ya ji da nauyi, sai ce, "Dattijuwa, ai da za a ɗauka a kai miki da ya fita." Ce, "A'a, kan na wahalar da kai, in ka ɗora mun zan iya." Annabi ya ce, "A'a, ka san manzon Allah yana girmama kumbura." Annabi ko wucewa zo yi, in ya ga dattijo ya zo wucewa, annabi sai ya ratse ma. Annabi ya ce, "Bismillah, zo ka wuce," dan annabi ya nuna ma yadda ake girmama na gaba. Wanda ta sa dattijuwa ta ce, "To ba matsala." Annabi ya ce, "Eh." Annabi da ya ɗauka yana sabawa a nan kafaɗarsa, Allah ce, "Ina Jibril? Ga annabi na ya ɗauka, ya kai ma je ka ɗaukar masa." Ai annabi yana ɗorawa a nan, ai Jibril yana zuwa kam ya kama wannan kwando. Annabi yana haka sai ya ga Jibril. Annabi sai ya saka hannunsa ya ce, "Dattijuwa, dan dawo daga baya na, dan tafiyar a yi mata ɗayi a taƙaice ta. Idan dama za a yi sai ki ce dama za a yi, in hagu za a yi sai ki ce hagu za a yi, in kuma miƙewa za a yi sai ki shiru na gani." Dattijuwa ta dawo bayan annabi. Annabi yana tafiya taku ɗaya, biyu, sai dattijuwa ta ce, "Ɗan samari, ka saki hannunka, kada kayan ya bare." Annabi ya ce, "A'a, wannan kaya ba zai bare ba." To Jibrili ne ya riƙe. Wanda ta sa annabi yana taku ɗaya, kafin ta ce dama za a yi, kawai sai ta ga annabi ya sha dama. Kafin ta ce hagu za a yi, sai ta ga annabi. Sai da aka zo ƙofar gidanta, annabi sai ya tsaya. Annabi ya ce, "Dattijuwa, ina za a yi?" Ta ce, "A yan samari, daman ka san gidan." Annabi ya ce, "A'a, ban sani ba, ina ne?" Ta ce, "To nan ne." Wanda ta sa annabi sai ya kama wannan kaya, annabi yana saukewa, Jibril ya sauke. Sai dattijuwa ta ji daɗi, ta ce, "To yan samari, na gode." Sai ta dumbuzo wannan kayan marmari za ta ba wa annabi. Annabi sai ce, "A'a dattijuwa, ai wannan na yi miki ne saboda ubangijin Ka'aba, dan da girmama furfuraki." Ta ce.
To bara in baka nasiha. Na ga za ka shiga cikin wannan alƙarya ta Makka. Idan ka shiga ciki, akwai wani ya fito ana ce masa Muhammadu bin Abdullahi. Ya ce shi Rasulullahi ne. Amma kada ka yi mu'amala da shi. Kaga in kai mu'amala da shi zai ɓata ɗabi'ar nan taka kyakkyawa. Ai manzon Allah sai ya fara'a, ya yi murmushi, ya saki haƙoran nan nasa masu ƙyalli suna sheƙi, haske yana fitowa tau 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 a ƙyallin haƙorin manzon Allah. Annabi ya ce da ba ai ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ai ni ne annabi. Ta ce yes, kai, amma na ji kunya, ai ban san kai ba ne ba. Ta ce tsaya, kai wane zo, wane zo, ta tattaro ‘'ya'yanta da jikokinta. Ta ce me ake gaya mana dangane da annabin nan na cikin Makka? Aka ce kaji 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 kaji. Ta ce to kun san me ya faru? Kai wane, na ga abokinka da ya hango ni ya ga kaya a gabana sai ya bi ciyayi ya gudu. Kai ma wane na ga abokinka, kai ma wane na. Amma a matsayinsa na annabi ya ɗauki kaya don girmamawa a gare.